Jama'a masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Haruna Akarada daga Hausa Bakwai TV a tauraruwar al'umma. A dangane da wannan shiri da muke gabatarwa na Muleka Mu Gano, yau shirin namu kwana biyu ya karkata ne kan abin da ya shafi jamhuriyar Nijar da Najeriya, dangane da rikita-rikita da ake ta fama ta juyin mulki da sojojin a jamhuriyar Nijar suka yi. A wannan ne sa ECOWAS ta ɗauki mataki a ƙoƙarin ganin cewa an dawo da wannan mulki. Yanzu har ta kai ga ana ƙoƙarin ɗaukar matakin soja a kan jamhuriyar Nijar. A wannan ne sa masana da masharhanta da sauransu ake ta tattauna halin da ake ci da kuma kiraye-kiraye da ita wannan ECOWAS da a ɗauki mataki na hankali dangane da cewar ya kamata a ɗauki matakai wanda ba za tare da an zub da jini a wannan lokaci ba, ganin cewa ita ECOWAS an kafa ta ne domin harkar kasuwanci, ba gudanar da yaƙe-yaƙe a ƙasashen a nahiyar Afirka ba. Yau muna tare da babban bakon namu wanda sananne ne kuma ɗan rajin kare haƙƙin ɗan adam ne, kuma shine shugaban samarin matasan Arewa, kuma ɗaya na cikin shugabannin ƙungiyoyi masu kare muradun arewacin ƙasar nan. A wannan shine Ambassador Dr. Rufa'i Muktar Ɗanmaje a wannan shiri na Muleka a Magano. Barka da warhaka.
Alaikum warahmatullah wabarakatuh.
To a ranka daɗe, dangane da abubuwan da ake ciki a wannan lokaci a yankin Arewa, ana ta samun a ƙorafe-ƙorafe dangane da wannan ƙoƙari na kai hari jamhuriyar Nijar, da kuma mutane da dama, 'yan siyasa da malamai, kowa yana ta maganganu dangane da dangantakar ita wannan yanki da ita jamhuriyar Nijar. A matsayin ku wanda kuke gashi sarakuna ne kuma 'yan kasuwa kuma masu sharhin al'amuran yau da kullum, ya kuka kalli wannan abu dangane da wannan ƙoƙari da ake ta yi ganin cewar kar a samar da zub da jini tsakanin juna a ƙarƙashin wannan ECOWAS?
To alhamdulillahi, wato an mutane da yawa, al'umma kala-kala da ƙungiyoyi da malamai da sarakuna da duk wanda ya isa arewacin Najeriya da ma ba arewacin Najeriya ba, duka sun tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan dambarwa da ke faruwa tsakanin ita gamayyar ƙungiyoyi na
ƙasashen nahiyar Afirka.
Nahiyar Afirka, da kuma wato irin ra'ayi da tunanin da suke da shi dangane da wannan mulkin da ya faru.
juyin
To su inda suke kalla, wato kowanne daga cikinsu yana da tsoron cewa wato yin juyin mulkin Nijar na iya tasiri A nahiyar Afirka.
a nahiyar Afirka.
Wannan yana daga cikin babban al'amarin da muka fahimci cewa shine yafi abin da ya fi ba su tsoro.
Ta musu da hankali.
Cewa yin nasa, wato tunda ya zo da wasu abubuwa da yawa. Tunda kuɗin nan ba ɗaya fa aka yi ba, ɗaya aka yi ɗaya.
aka ƙara yin
Aka ƙara yin ɗaya a rana ɗaya ko? Sannan kuma abin ya zo ya zauna a haka, kuma gashi ake ta sa to kasa to katse. Suna ƙoƙarin su ga sun tsaida irin waɗannan faruwar irin waɗannan abubuwan ne a yankin Afirka. To su inda suke kallon abin daban. Mu kuma mutane
ta fuskar da ake kallon sa arewa
abin daban. Sannan kuma haka kuma mu 'yan arewa inda muke kallon abin daban.
Daban. Wato ya zama kashi-kashi.
Kashi-kashi ne. Duk mutumin arewa ba zai so a kai wa Nijar hari ba. Duk mutumin arewa wanda ya san abin da yake aƙili.
Dangane da dangantakar.
Saboda dangantakar mu ai Najeriya da Nijar da ake cewa ɗaya ce, ai ɗaya ce. Babu wani abu da ya bambanta mu da mutanen Nijar. Alaƙar mu ɗaya, aƙidar mu ɗaya, tunanin mu iri ɗaya, haka kuma za ka ga addinin mu ɗaya, al'adar mu ɗaya, ɗabi'ar mu ɗaya.
Komai da komai.
Kuma muna ƙaunar juna, ba ma ka iya ware mu domin mun auratayya ta shiga.
Yanzu wani akwai wani matarsa ɗaya na Nijar, ɗaya na Najeriya.
To wasu iyayensa suna na Najeriya, shi yana Nijar. Wasu iyayensa, ko ni yanzu akwai yara na guda biyu suna karatu a Nijar.
Suna karatu.
Yanzu haka suna Nijar.
Kuma ga abubuwan da shi yanzu ake ta kira shugaban ƙasa.
To ga kuma wannan abin da ake shi kuma abin da mutane ba sa so, in aka ce yaƙi, ma'ana ana nufin yin wani abu da zai zub da jinin mutane. To kaga kuma an ce yau an shirya yin wani abu da zai zubar da jinin wanda yake dan uwanka ne, al'ada da ɗabi'a da addini.
Wato zaka ji gaba ɗaya abu hankalinka ya
Zaka ji babu nutsuwa. Kuma ɗaya tsoron da muke ji mu mutanen arewa, banda waccan alaƙa ta mu ta addini, ta mu'amala da ta auratayya, akwai kuma yiwuwar idan abin ya yi tsamari, wannan yanayin harkar yaƙin kuma mu ya shafe mu.
Wasu suna ganin cewa a nahiyar Afirka, musamman yankin Libya Da Sudan, wasu yaƙe-yaƙe sun mamayo. Kuma gashi ana tsoron idan wani abu ya zo Nijar.
To mu kada abin ya zama mana wani iri.
To abin da wasu suke ganin cewa
kuma mu ko mu a Najeriya ma, mu arewacin Najeriya za mu fi cutuwa da wannan abu, tunda mu ne muke dab da kamar a filin daga muke ma mu.
Wato kamar sansani ne na
Kamar a sansani ne, tunda kaga tsakanin kilomita nawa ce tsakanin mu da inda za a
To zaman da aka yi jiya na ECOWAS, kuma shugaba Bola Tinubu ya ba da cewa ya an ba da umarnin cewa wannan ECOWAS din su zauna cikin shiri, sojojin haɗin gwiwa dangane da dawo da mulkin demokaradiyya a lokaci guda.
Haka muka
Kuma can shi Muhammad Bazoum ya sa hannu ya ajiye mukami. Kuma yanzu abu na biyu, kuma su sojojin sun yi barazana idan aka kai masa hari, shi Bazoum din za su kashe shi.
Haka.
To ya kake ganin wani abu haka gashi a cakuɗe da yawa, wani gefe guda ɓangaren shi Tinubu, wani kira za a gare shi dangane da halin da ake?
To ba mu To mai girma shi shugaban ƙasa, kasancewarsa shugaban ita wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya, baya nufin cewa kawai zai je ba su umarni ne su yi abin da yake so.
ECOWAS. To amma gashi ya ce su zauna cikin shiri.
To ai abin da aka yanke ne, ko ai abin da zaman ya sai yanke ne, amma a yanda mutanen mu na arewa da na Najeriya suka Da kala-kalan mutane ma ba wanda ba su tuntuɓe shi ba akan cewa wannan abin faɗa musu yana da haɗari a gurinmu ta ɓangare da dama, yana da haɗari a Kaga ai a baya shi ya sassauta ma ra'ayinsa a dangane da wannan harin da yake cewa za a iya kaiwa ko yaushe.
Da 'yan siyasa. To kana ganin barazana ce ake? Zai kai,
To amma zaman su kuma abin da ya yanke dole shi zai amfani da shi bin yana Abin da zama ai ba shi ne yake da wannan ra'ayin ba, amma dai mu mutanen Najeriya akasarin mu ba mu da sha'awar a faɗawa Nijar da siga ta yaƙi.
Wato abin da zaman ya yanke tsakaninsu.
Gwara abu hanyoyi da dabarun yadda za a yi in idan ajiye su za a yi a kawar da su ba tare da jinin mutane ya zuba ba. Daman a cikin damuwa, musamman mu arewacin Najeriya, dama a cikin damuwa muke, tunda mu mun daɗe ma a cikin yaƙi, tunda kaga kashe-kashe kullum To
Ake ta yi, wanda gashi nan barayin shanu, a Boko Haram, ga abubuwa daban-daban wanda a kira-kira ma da ake na akwai wani a Neja ya ce yana kira ga su shi wannan ECOWAS, ganin halin da ake ciki yanzu yankin Neja da ina ne, ya ce su zo ta su fara yin atisaye kafin su tafi can.
a wannan yanayin muka samu To ai To kaga mutane suna ganin cewa wato abu ma mafi mahimmanci mu mai da hankali akan abin da ya shafe mu na ƙasa.
To ba sai ga wannan kamar magana ake ga su hukumomin Najeriya kan cewar a gida,
Eh, ai magana ce mutane suke faɗa cewa ga wani abu wanda ya fi muhimmanci fiye da wancan, domin da yawa mutane suna ganin cewa wato tafiya can ba wani muhimmanci ne da shi ba. To amma su shugabannin sun san muhimmancin yin hakan. Wannan da shine dalilin sa suka kafe akan yiwuwar sai sun barar da gwamnatin, duk da mutanen ƙasar sun nuna cewa su yanzu suna ga kamar yadda nake gani suna tarika suna nuna cewa sun gamsu da ita wannan gwamnati.
shi su sojoji duk ai ma yi gagarumin taro a filin stadium na addu'o'i wanda suka nuna cewa suna tare da shi ba wannan juyin mulki.
Duk muna gani abin da yake faruwa. To kaga saɓanin da ake yin juyin mulki, akasarin juyin mulki za a ga yin sa ake a tirsasa mutane kuma su bi.
sauransu.
To kaga waɗanda aka yi sai kuma mutane suke nunawa cewa wato suna da sha'awar ma abin. Kuma abin da muke tunanin da an yi hakan, a nemi mutanen nan a zauna da su, a sa wa'adi idan suna da sha'awar, tunda mutane sun nuna suna son su, idan suna da sha'awar harkar demokaradiyya su cire kakin su tsaya mutane su zaɓe su.
Su tsaya takara.
Haka mu bi wannan sigar ta sigar yaƙi ba.
Ba sai an zo an dinga zub da jina ne
To wannan shine tashin hankalin mu. Dan arewa dama a cikin tashin hankali yake, kuma sai muke ganin cewa ga wani babban tashin hankalin nan da ma wanda muke ciki ya taso mana.
wanda ya ninka wa'annan. Wato makamai suna iya kwarara a nahiyar Afirka kuma musamman Najeriya.
Makamai suna iya kwarara. Dama yanzu akwai to A duba dai a gabin da yake faruwa yanzu. Saboda haka ba wani dan arewa mai hankali da zai ce yana sha'awar aje a yaƙi da ƙarfin tsaye a ce za a ƙwace wancan mulkin. Gwara dai ana da hanyoyi da dama waɗanda na diplomasiya ne za a bi su, in ma saukar da gwamnati za a sauka cikin sauƙi mai ba tare da kuma a zo a ce za a yi base nan
A Najeriya kuma arewa.
A ce daga nan za a bi Wannan akwai tashin hankali a gurinmu.
Za a kai hari.
Kuma na tabbata wannan ba ra'ayin shugaban kasa ba ne, ra'ayi ne da Na ECOWAS suka zauna suka yanke, domin mutane sun yi masa maganganu, kuma na ga ya gamsu da irin abin da ake gaya mai, yana ta tura wakilai dan a nemi sulhu.
Na ECOWAS.
Kaga duk yana ma'ana yana nuna cewa ya yadda da abin da ake gaya mai akwai matsalar, kuma yana ta ɗaukan matakai. Kwanan na ga sarkin Kano ma ya je, kuma mutane da yawa su kuma ana sun fara karɓan mutane, wanda da can in an kula aka ga ba sa karɓan mutane.
Ya je, tsohon sarki kenan.
Saboda haka mu abin da muke gani, a ɗan ƙara lokaci, a ba su lokaci, a kuma tsara da su yadda za su arabu cikin sauƙi.
Salamun salama, ba sai da rayuka ba.
kashe kashe mutane ba. Arewa ya zama wani dandali
na fagen fama.
Na fagen fama. Wannan shine babban tashin hankalinmu.
Jama'a masu kallo, kuna kallon wannan shiri na Muleka Mu Gano da Dr. Rufa'i Muktar Danmaje, ambasada kuma A garkuwar matasa na Arewa da kuma mutanen Arewa dangane da wannan hali da ake ciki tsakanin Jamhuriyar Nijar da ECOWAS, wanda yanzu haka shugaba Bola Tinubu ya ba da umarnin cewa waɗannan dakaru na ECOWAS su zauna a cikin shiri. Tsohuwar gwamnati, amma kuma har yanzu harkoki suna ci gaba da tafiya tsakanin wannan yankuna namu na Arewa da kuma ci gaban da ake samu. A wane kallo kake a irin wannan hasashen da wasu ke yi?
To, mutane suna ta kowa akwai irin tunaninsa, kuma ba za mu ce tunanin wani ba daidai ba ne. Kuma mu muna amfani da abin da muke gani na zahiri, muke faɗa abin da muke gani tsakaninmu da Ubangiji.
Ake gani.
So ta iya yiwuwa akwai masu irin wannan tunanin, tunda kaga a rayuwa ba a rasa irin wannan.
Ba a rasa, gaskiya ne.
Kamar yadda su kansu 'yan Nijar ɗin suke magana cewa akan ma'adanansu ake so a yi musu wannan abu.
Ake so a musu wannan.
Kaga kuma in ana
Kuma kaga ma ga shi har an ce a Faransa ta kai hari, amma ta ce wai 'yan ta'adda ta kai wa hari.
Kaga Faransa ma ta kai musu hari. To kaga a wannan yanayin mai isa da can bata kai wa 'yan ta'addan harin ba sai da aka fara wannan abu.
Amma kuma a kisan shi aka ga ba ɗan ta'addan aka yi. To wannan shi ma mutane suna tambaya akan wannan.
To kaga wani abu ana ganin kamar abu ne na son zuciya. Su kamar Faransa da suke musu mulkin mallaka.
Mallaka.
Wato ana ganin wato son zuciya ne ya sa.
Amma suna ganin kamar ƙarshen mulkin su ne, mulkin mallakan ne ya zo ƙarshe.
Abubuwa ne da yawa. Ita Faransa kokowa take daban. Ai Faransa ba ta cikin waɗannan ECOMOG ko? Ita tunaninta daban, buƙatar take karewa.
Daban.
Su kuma tunaninsu daban, su ma buƙatar suke karewa, Demokaradiyya ta ɗore, kar su samu matsala a
Buƙatar suke karewa. An ce a yanzu a musamman a nahiyar Afirka ana gogoriyo ne tsakanin ƙasar Rasha da ita Faransa da sauran ƙasashen Turai, wanda kowace tana so ta musamman Rasha ta mamaye Afirka sakamakon yau suna ta yau gogoriyo ganin cewar sun gwada ƙarfinsu a wannan lokacin.
Dama da wannan akwai wannan super powers suna da akwai interest nasu. Kaga ita Rasha ai take ta goya Faransa baya, take goya ita inda Nijar baya, kuma da wasu ƙasashe na Afirka.
Baya, Nijar baya. Kuma gashi ana ta ɗaga tutoci na ƙasar Rasha.
To a gurin yana da haɗari matuƙa, kuma yawanci irin wannan an fara shi ba san sadda za a daina ba. Abu ne wanda zai iya ɗaukar lokaci, kuma zai ci rayuka, zai ci kuɗi kuma.
Kuma gashi wannan yaƙin kamar tun da ya kasance kusan a yankin arewa ne a Najeriya, duk wasu kuɗaɗe da za a kashe maimakon a dawo a yi wa 'yan ƙasa aiki zai zama za su koma
To kaga shi ne muke magana zai ci kuɗi. Shi yaƙi yana cin kuɗi da yawa.
za su koma wani ɓangare.
Kuma maimakon mu mai amfani da ɗan abin da Allah ya hore mana mu gyaggyara wasu al'amura.
Tun daga matsaloli nan kala-kala, man fetur, wane ne wa yanzu ma haka a safiyar yau an wuce a shirya ƙarin kuɗin man fetur.
Matsaloli kala-kala a Najeriya. Ƙarin gas ma na ma eh.
Da gas Gaba ɗayansu.
To kaga kuma daman can wancan ma da aka kawo, yanzu mutane suna cikin raɗaɗi na
Koke-koke akan wannan abu.
To, abubuwa duk sun tashi, na kayan masarufi ya yi tsada, abubuwa sun tsananta. So shi yasa da yawa mutane suke ganin cewa ba mu da nutsuwar ma da za mu je mu shiga a wancan harkar Duk bai wuce waɗannan dalilan ba.
A fara wata rigima da wata ƙasa kuma. Misali kaga ka akwai gas a Nijar, akwai man fetur, kuma ana shigo da su, yanzu komai ya tsaya.
To ai Yanzu ai in ka yi wannan maganar, ai asarar da za mu ta sanadiyar faɗa da Nijar tana da yawa.
Tana da yawa.
Banda gas ɗin, akwai pipe na gas da ake aiki sako Za a shigo da shi nan.
Ake aiki.
Banda shi ai akwai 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 railway.
Ga titin jirgin ƙasa. Railway ana aikin ta, kuma lokacin da ake aikin a gurguje ake yi.
To yanzu kaga wannan abu mu arewa ko yanzu ma mun cutu. Domin me? Domin wato yin wannan dry port ɗin arewacin Najeriya zai ɗaga darajar mu da tattalin arzikin mu. Idan yanzu rigima ta kawo aka datse, kaga harka ta lalace, mun koma baya.
Kuma ya tsaya.
Haka kuma wancan ruwan da yake towa, idan Nijar ta datse shi, shi ma kaga mun ƙara samun matsala.
Datse shi, an samu matsala.
Dama wutar ma ba samun ta muke ba, tattalin arzikin ya karye saboda
Kuma wutar lantarki dama a lokacin jamhuriyar Nijar za su haƙa, ya zama a Najeriya ke da ƙarfin arzikin ta haƙa aka yi za a dinga ba su wutar lantarki.
Ta yi ɗin. To yanzu idan suka ce sun datse ruwansu, wani hali kuma Najeriya ta shiga banda wanda muke ciki a yanzu?
Banda wanda ake ciki.
Duk da daman can mu arewacin Najeriya ma ba mu cika samun wuta yadda ya kamata ba. Ko saboda haka kaga factors, akwai abubuwa da yawa waɗanda muke ganin wato yin su ɗin na mu Najeriya za ta cutu, Kuma wanda ya fi ma arewacin Najeriya za su fi cutuwa.
Cutuwa ne ga yankin arewa.
Harkar kasuwanci mu yanzu kayan abinci ya ɗaga, akwai da yawa abubuwan da muke shigo da su daga Nijar. Haka da ga dabbobi har sun fara sun fara ɗaga.
ɗagawa su ma.
Ka gani, ba a ganewa daga ina suke zuwa, amma da yawa daga ciki daga Nijar suke zuwa.
Sai a ga shiru.
Kaga zuwa suke.
Domin akwai kasuwannin da ke tsakanin iyakan Nijar da Najeriya sun koka da komai ya tsaya.
Kuma shiga Nijar ɗin akwai garurrukan mu da a ƙafa zaka taka ka
Za ka shiga, igiya ce kawai tsallaka za ka Dan akwai wanda shi gonarsa tana tsallake, shi kuma yana nan.
Ka gani? To haka rayuwar take.
Ya je ya dawo an rufe.
To wane wanda yake wannan yanayin ya zai so tashin hankali?
Shi kanshi gaba ɗaya ma tashin hankali ko a ina ake yin sa, ai idan kai mumini ne ba ka so shi ba, Barantana a ce a garin ka za a yi.
Za ka so shi.
Saboda haka mu tunaninmu, muna jan hankalin su shugabanni na ECOMOG, ECOWAS su duba wato abubuwan da duk da dai ban san sun fi mu tunani, tunda su shugabanni ne, sun fi mu sanin abin da ya kamata, kuma sun fi mu sanin irin damar da ita da ƙarfin da suke da ita yadda za su tsaye da fitinar ba tare da ta taɓa kowa ba.
ECOWAS duba. Suke da shi.
Mun san sun fi mu wannan tunanin, kuma muna da tabbacin cewa shi shugaban ƙasar mu wanda muka zaɓe shi, zaɓarsa muka haɗuwa muka yi, saboda mun yadda zai kawo mana canji
Bola Ahmed. wanda al'umma suka zaɓe shi, da kare rayukan mutane.
Mun yadda da wannan dalili yasa aka fito aka zaɓe shi, musamman arewacin Najeriya sun ba shi dama sosai. Muna tunanin ba zai so wani abu da zai cutar da mu ba.
Tunda kiraye-kirayen nan dai
Kuma ba ka san sirri ne na gwamnati bayan da za a kasancewa su ƙarin ƙarfin da gwamnati take da shi inda za ta je ta murƙushe waɗancan cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da abin ya wanzu ya cutar mu.
Kiraye-kirayen dai arewa ake yin sa.
Mu mun fi kalla matsala arewa za ta fuskanta idan wannan abin ya faru. Wannan dalili shi yasa muke shiga damuwa, shi yasa muke yawan maganganu, shi yasa muke jan hankalin gwamnati mu nuna mata hadarin da yake tattare da wannan, duk da ba mu san irin shirin da gwamnati take da shi ba akan wannan shiga yaƙi, ba mu san wannan shirin da suke ba da su da ƙawayen da aka haɗa kai za a je a yi wannan abu.
Tsakanin ta wannan sojoji. Jama'a masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta musamman da muka yi dangane da halin da ake ciki tsakanin jamhuriyar Nijar da Najeriya, ko kuma a ce da ECOWAS, dangane da juyin mulki da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar, da kira-kirayen shugabannin arewa da malamai da sauransu dangane da rashin goyon baya su da wannan a yunkuri na kai hari jamhuriyar Nijar, wanda al'umma suke ta kiraye-kiraye da ita wannan ECOWAS dangane da ɗauki mataki na hankali. A cikin wannan shiri na Muleka Mu Gano, a tare mu a shiri na gaba don jin abubuwan da za ku ji dangane da abubuwan da suke ci gaba da faruwa a wannan tsakaninmu a wannan nahiya ta Afirka. A madadin ne Haruna Karaɗa, sai a sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Jama'a masu kallo, a tare mu a shiri na gaba a cikin wannan shiri na Muleka Mu Gano.